Kuna ci gaba da sauraron wa'innan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa na Shak Malam Abba Kuka Dabu daga wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko mu yi amfani da dukkanin wani abu wanda malam ya faɗa a cikin wannan wa'azi.
Duka Allah ya tara su a cikin guda hudun. Hudun Allah ya tara su a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani Allah ya tara shi a cikin Fatiha aya 7, Fatiha aya 7 Allah ya tara shi a cikin Bismillah kalma 7. In ka ce Bismillahi shikenan ka karanci littafi 114 nan duka. To saboda haka Bismillah ismul azim ne, ku riƙe shi da daraja. Manzon Allah cewa yi tsakanin Bismillahir Rahmanir Rahim da ismul azim kaman ƙwayar ido ne tsakanin farin da baƙin. Saboda duk wanda ya riƙi Bismillahir Rahmanir Rahim to ya riƙi ismul azim ai. Shine ismul azim da malamai suke nema, duk ismul azim yana cikin bismillah. In ka ce bismillah kenan. To manzon Allah ya ce duk abin da za mu yi mu dinga cewa bismillah. In za ka kwanta ka ce bismillah, in za ka taye ka ce bismillah, in za ka ya ruwa ka ce bismillah, duk ismul azim kake ta kira ai. Za a ambace ka cikin wazakirin Allah kasiran wazakirat. Saboda ismul azim yana bismillahir rahmanir rahim. Idan ka ce bismillah iya nan to ka karanci littafi 104 nan duka. Idan ka ce bismillahir rahmanir rahim duk wani ismul a'azamu yana ciki ai. Saboda malamai sun yi bayani akan sunayen Allah ɗin. Sunayen nan na Allah 4,000 ne. 1,000 Allah ya riƙe a gunsa, shi ne ya keɓi da kayansa. 1,000 Allah ya baiwa annabawa, 1,000 Allah ya baiwa mala'iku. Kaga abin da zai ragu saura 1,000. 1,300 Allah ya ajiye a Taura, 300 a Linjila, 300 a Zabura. 99 ne wanda yake cikin Alƙur'ani. 99 nan na Alƙur'ani guda ɗaya Allah ya riƙe kayansa. Kaga Allah ya keɓi da suna 1,000 da ƙwaya ɗaya. Inna Allah ta'ala wutirun yuhibbul witra. Allah wutiri ne, yana son wutiri, yasa ya keɓi da suna 1,000 da ƙwaya ɗaya. To wannan sunaye 4,000 gaba ɗaya idan ka kalle su, za ka ga a bismillahi harafin Allahu ɗin guda huɗu ne, alu da lanjaye da lanjaye da haƙuri. To alu ɗin ya ɗau suna 1,000 ai, lanjayen ya ɗau 1,000, lanjayen ya ɗau 1,000, hakurin ya ɗau 1,000. Duk sunan Allah 4,000 ka ce bismillahi duk 4,000 ka ja su. Idan ka ga ba a biya ma buƙata ba, kurin dai Allah ne bai yarda da kai ba. Ba abin da kake so za a yi ba, za a yi wata bukatan da baka santa ba, amma ismul azim kace bismillahi ai an gama. Daraja ne da ita da a zamanin Annabi Nuhu da ya amfani da ita a zamanin Annabi Adamu, sai Allah ya karɓe bai bar masa ba ai. Annabi Idrisu hima da ya yi amfani na warafa na makanan aliya ai da bismillahi ne aka daga shi, to Allah ya karɓe kayansa. A zamanin Annabi Nuhu da bismillah ya amfani ya gama aiko? Ai Qur'ani ma ya faɗa wa qala
rakabu fiha bismillahi mujriha wa mursiha inna rabbi lagafurur rahim.
inna rabbi Kaji Annabi Nuhu da bismillah ya aiki, da ya gama Allah ya ce kawo ba naka ba ne, an ƙwace, ba a bar masa ba. Annabi Ibrahim shi ma da bismillah ya amfani lokacin da za a sa shi a wutan da aka ce qulna ya
nar ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-aktsarin.
wa aradu To Annabi Ibrahim ma da bismillah ne da ya gama amfani Allah ya karɓi kayansa. Annabi Musa dan Imrana da bismillah ya amfani da ya gama Allah ya karɓi kayansa. Annabi Isa da bismillah ne Duk wanda kaga yana rayawa, tubri'ul lakma wal abrasa
وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني.
Bi izini din wani bismillah ce, na'am.
وإذ تخرج الموتى بإذني. وإذ كفوت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات.
To duk ismul azim din da Annabi Isa ya amfani da ita bismillah ne. Annabi Sulaiman ma ita aka ara masa, yayi amfani da ita, Allah ya ƙwace, sai ya ba wa manzan Allahi, al'umman sayyidina Rasulullahi. Allah ya duba ya ce kuntum khayra ummati ukhrijat lin-nasi.
خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
To saboda darajar da Allah ya bamu, to mu ba ɗauke ta ba, tana nan. Iya, amma kana neman wani izini abinda ara mutane ake kwacewa, yau an baka sukutum, amma mutane ba su damu da ita ba. Menene yasa aka ce ido wa karaina?
Da nake gani.
Iyo, in ba haka wai bismillah ana ga kamar ai wani abu ake nema babba, wannan din ai nan ne magani yana gonan yaro, sai dai rahin sani. Yi mana, ai duk wani ismul azmi da malami zai ce ya ke da ai bismillah ce. Yi mana, in dai bismillahir rahmanir rahim kana wuridinta, inda ka tsaya duk abin da kake ka bari, kai astaghfirullahi, ka tuba ga Allah kaman 10,000, ka yi wa manzon Allah salati kaman 10,000, ka yi hailala kaman 10,000, inda ka yi niyya ka ce ka riƙe bismillah akan kowace niyya. Idan kai babban malami ne wanda ka shahara, an san ka a karkaranku, ka higa ɗaki ka zauna ka yi kaman miliyan 1. Nan gaba kai da talauci sai dai a lahiran ma ba za a gaba da talauci ba. Duniya da lahira, ka rabu da talaucin duniya, ka rabu da talaucin lahira. Wanda ba zai iya yi ba, ya yi bismillah kaman 120,000 da 24,000. Wanda haka ma ba zai iya ba, ya yi bismillah 12,000, ya yi wa manzon Allah salati 12,000, inda roƙi Allah buƙatanka. Ko kuma ka yi bismillah 12,000, duk 1,000 ka tayi ka yi nafila raka biyu, duk 1,000 ka tayi ka, inda in ka je 12,000 ka ɗaga hannu ka ce Allah ga buƙatanka ka gani. To saboda haka duk abin da ake nema yana cikin bismillah. Ai mu al'umma ce mai alfarma, shi yasa Allah ya ba mu wannan darajar. Kuma duk mutumin da ranar Laraba in wata buƙata mai muhimmanci ta dame ka, to dan wuradan kan kai ka gama daidai lokacin da rana yake hudowa, kafin ya hudo ka ba da gaban ka gabar. Ranar Laraba, Talata wayewar Laraba, in ka yi sallan ka kai addu'o'i, kar ka yi magana da kowa, kana kallon inda rana yake yayi jurruɗin nan zai fito. To in kai astaghfirullah, salata annabi, hailala, kurin ka kama bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, kai 313, kana kallon ranar tana ƙoƙarin fitowa, kai salatin annabi 100, kafin ka tayi duk abin da ka roki Allah gurin Allah ya amsa maka. Amma mun baku akan alkhairi, duk wanda ya akan sharri shi da Allah. Eh, buƙata ce bahi ne dame ka, a'a wani nauyi ne ya dame ka, wani abu ne, wani jari kake nema, to mun ba ku shi, ku yi ku gani, ba za ku bar gurin ba, Allah zai amsa muku. Wannan bayani da nake gaya muku, ku nemi littafin sunansa Mujarabatu Dairabi. Na biyu, ku nemi Kazinatul Asrari. Na uku, ku nemi Shamsul Ma'arabul Kubra. Duk ɗaya ka nema uku nan za ka samu wannan bayani. To saboda haka ita bismillah kuma idan kana yin ta ma ba kirge, ka yi ta yi, ka yi ta yi, yanzu za ka kai wani manzila wanda kuma al'amarinka sai kai sai Allahn da ya halicce ka. Saboda ya zo mana a littafin da ake kiransa Bustanul Arifina wani Zahatul Qurra'u, Bustanul Huqara'u wani Zahatul Qurra'u, ne Shehu Abdullahi ibn Haidara Alhaitami. Wannan malami a littafinsa ya kawo darajojin bismillah, kuma ya gaya mana falalan ita bismillah kanta. Akwai wata mata, wannan baiwar Allah, duk abin da za ta yi sai ta ce bismillah, sai Allah ya gama ta da fajirin miji. Wance kafin ta amsa sai ta ce bismillah, sai ta ce na'am. Idan ya ce ki zo, in ta yunkura za ta tashi ta ce bismillah. In ta zo gaban mijin da durkusa sai ta ce bismillah.
Idan mijin ya sallame ta, za ta yunkura ta tayi, sai ta ce bismillahi. In za ta ebi ruwa ta yi tuwo, ta ce bismillahi. Idan ta ajiye moɗa ta ce, duk dai rayuwanta ko me za ta yi sai ta dinga bismillah, har mijin ya tsarge ta. A yayi mijin hauhi yake je an dame shi da bismillah a kullum. To yi ne mijin nan sai ya kullawa wannan matar, ya ce bari mana, ai zan kunyatar da ita, tunda ita ita ce sarauniyar bismillah, zan kunyatar da ita. Shikenan mijin sai ya zo wata ran, akwai kuɗinsa na kasuwanci wanda zai je kasuwanci, ya ce wance, ta ce na'am, bismillahi. Sai ta zo ta tsuguna ta ce ni ina niyan zan yi ɗan tafiya ne kafin Allah ya dawo da ni, ga wani ajiya na ne na kuɗi na, ki kai ki ajiye min shi. Ta durgusa ta ce bismillah, ta karɓa ta ajiye. Shikenan bayan ta karɓa ta ajiye, mijin yana kallon idanta yana faka ta yi wannan aiki, ta yi wannan aiki. Sai mijin tsillab ya je ɗauke ajiyar a inda ya bata, ya sa aljihu ya fita. Tunda ya ce zai tafi, ya ce ta wance na tafi, kaga an bata ajiya yana hannunta, shi kuma ya je bayan ya bayar ya ɗauke. Shi kenan ya tafi bulaguro. Bulaguron da zai yi kuwa, wato zai hau jirgin ruwa ne, sai ya tsallaka zai je fatauci. Sai da ya hau jirgin ruwa ya je tsakiyar kogi, ya cire wannan ajiya da ya bata, ya jefa a kogin. Nan gaba zai je gallaza mata sai ta nemo ajiyar. Kaga ya ɗauke, ya zo tsakiyar kogi ya jefa, kogi ta haɗe. Ya je fataucinsa, ya gama uzurinsa, kwana da kwanaki ya dawo. Ran da ya dawo ya aika matarsa ya ce ya dawo daga tafiya, an jima zai zo gida. To ana cikin haka sai can an jima yana zaune a shagonsa, sai ga wani masunci ya zo da ƙaton kifi gwanin kyau, ƙaton kifi mai ƙaton ciki. Wannan kifi sai ya bayi sha'awa, ya ce bari ya sai kifin nan ya aika gida kafin ya zo a masa farfesun. Shikenan ya sai wannan kifi ya hada da bawansa a kai gida, a kai gidansa a kwankwasa ƙofa. Matar ta buɗe ta ce mai gida ne ya dawo daga tafiya, ya ce ga kifi na kawo miki ki yi miya kafin an jima ya zo da yamma. Ya ce to yi gana. Ta ce bismillahi, ta miƙa hannu ta karɓi kifi, ta kawo ta kankare kifi, ta ɗau wuƙa ta ce bismillahi, tana tsaga kifin sai ga jakan mijin. A da ya gefa kogi kifin ya haɗiye. Masunta suka kama kifin ya saya. Da ya aika gida, matar ta buɗe cikin kifi ta farɗa, sai ga jakan kuɗin. Ta ce bismillahi, ta ɗauka inda aka ba ta ajiyan ta je ta ajiye kuɗin. Ta yi miya. Bayan ta yi miya da kifi, da yamma ya zo ya ci abinci komai. Bayan isha yana nan yana kula da ita, ya ce wance ki ɗauko min ajiyar nan da na baki. Ta ce to, ta ce bismillahi, sai ta tashi ta je ta ɗauko ajiyar ta kawo ta ba mijin. Ta duba ta ga kuɗin ne dai. Ya ce eh lalle wannan sarkin mai suna bismillah, mai bismillah rama, ya ce wallahi wanda ya kawo kuɗin nan wannan mai bismillah ne, banda hi ba wanda ya isa ya mai da kuɗin nan shi ne. To kaji in ka riƙi bismillah za ka kunyata? Ba za ka kunyata. Wannan hikaya ne guda ɗaya ga wanda ya lazumci bismillah, Allah ba zai kunyatar da shi ba. Saboda haka bismillah rahman rahim sirrin da yake cikinsa yana da yawan gaske, amma sai a dinga ba ku samfur ɗin littafi, kowa ya nema ya nemi falala. Ku nemi Kazinatul Asrar, Shamsul Ma'arib al-Kubra, Mujarabatu Dairabi. To insha Allah za ku wadatu da abin da za ku tarar a cikinsa dangane da bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
To Allah maɗaukakin sarki ya ce ɗasiyin, wannan harafi guda biyu, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi ne ya san abin da yake nufi da wannan harufa guda biyu, ɗa musa hannu da sun Saboda ba a so a dinga fassara kuraman baƙi. Shi Allah ya ajiye su sirri ne Alƙur'ani. Abin da Allah ya yarda ka sani, ya sanar da kai, to ka gode. Wanda Allah baya so ka sani, rahama ne. Wani ilimin saninsa ma wato an shiga wani yanayi. A ilimin da akwai ilimin da saninsa rahama ne, akwai ilimin da saninsa azaba ne. Imana kaman abu uku ai ba a san lokacinsu ba ko? Ba a san lokacin tahin kiyama ba. Yas'alunaka anis sa'ati.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Qul innama.
قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو.
To ka gani, kaman tahin kiyama, ilimin sa ai ba wanda ya sani sai Allah. To rahin sanin ilimin tahin kiyama rahama ce a gare mu. Yanzu za ka mutu, ba za ka yi shekara 100 ba, amma ka ce ma tayin kiyama saura shekara 100, ba za ka iya cin tuwo ba. Imana yau kullum an tara ma hankali abin da duniyar ma tayinsa saura shekara 100, saura shekara 100. Yau a kawo wannan labarin, gobe a kawo mutanen gari kaza sun fara kona dukiyansu saura shekara 100, mutanen gari kaza sun fara kai kansu. To kaga tayin hankali ne. Amma kai ɗin da kake duniyan ba za ka kai 100n ba, amma da aka ɓoye maka ai rahama ce. To saboda haka irin wayannan kuramin baki da Allah ya ɓoye su rahama ne. Sannan ranar mutuwanka, in ka san ran mutuwanka ba rahama ba ce, za ka mutu, amma rahin sanin ranar rahama ce. Kaga yanzu za mu yi karatu, in an ce gobe za ka mutu, yau akwai karatu? Sai dai ka tattara mutane ana ta'aziyya, ana kuka. To kaga gobe za ka mutu ma baka sani ba, ai rahama ce. Yi mana, kuma aka ce gobe babanka zai mutu, yau akwai karatu? To ai kaga babu. To amma da aka ɓoye rahama ce ga al'umma baki ɗaya. To saboda haka su ma wa'annan kuraman baki da Allah ya ɓoye mana su, to ba wanda ya san fassarar su. Wa ma ya'lamu ta'wilahu.
وما يعلم تأويله إلا الله.
Warasikhuna fil ilmi.
والراسخون في العلم يقولون آمنا به.
Kullun.
كل من عند ربنا.
Wa ma yadhakkaru.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
To ka gani, ba wanda ya san fassarar su sai Allah. To saboda haka duk malamin tafsiri wanda zai koyar da tafsiri, in ya zo gunsu ya daina cewa wannan kaza ne, wannan kaza ne. Kurin Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan harufa guda biyu. Tilka.
تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Tilka wancanai ismu ishara ce mubtada. Duk inda kaji ana wancanai din, wancan nesa aka nuna. Haza wannan, tilka, an ce tilka abin yana nesa. To shine Allah ya mana ismul ishara, ya nuna ya ce kun ga Qur'ani ga ta can. Tilka wancanan, ai hadhihi ayati, wayannan ayoyi, to ayatul Qur'ani, ayoyi ne na Alqur'ani, wa kitabun, da littafin, mubinun muzhir lil haqqi min al batil, littafin da zai bayyana gaskiya ga barin ƙarya. Shi wani Alƙur'ani duk abin da yake na ƙarya zai ware ya bayyana ma gaskiya. Idan ka bi ƙaryan, to zuciyanka ka bi, amma Ƙur'ani zai ce ma ga mai kyau, ga mara kyau. Zai ware halal da haram, zai ware mumini da kafiri, zai ware imani da kafirci, zai ware ma abin da za a shiga wuta da wanda za a shiga aljanna. Shi ne wa kitabun mubin, littafi ne mai bayyana komai, ya ajiye abu a mahallinsa. Idan ka ɗauka ka ɗora yi inda ba a mahallinsa ba, to ka yi zalunci. Amma Allah zai bayyana ma tsakanin ƙarya da gaskiya da halal da haram. In ka ba Ƙur'ani ɗaya bayan ɗaya, duk abin da ake buƙata na addini za a ji shi, kuma Allah zai warware filla filla, ɗaya ɗaya, kuma Allah zai nuna kowa makoma, ga inda za a koma ka je a lahira ka yi daraja, ga inda ka biya zuciyanka za a koma ka yi rahin daraja. To yi ne wa kitabun mubinin, littafi ne mai bayyana komai.
هدى وبشرى للمؤمنين.
Hudan, shi Qur'ani shiriya ne, hadi minar lalalati, zai shiryar da kai ga baran bata. Wa bushra, Qur'ani albihir ne gawa, sai aka ce lil mu'minina, sai ga mumini. Shi muminin ya ji Qur'ani albihir ne gare shi. In kana aiki kaɗan sai ka ƙara, amma wanda ba mumini ba yi Qur'ani a gunsa azaba ne. Saboda Qur'ani albihir ne ga mumini, abin da kake yi na lada za a ƙara ma ƙarfin gwiwa.
Ka ci gaba da yi, kuma za a nuna ma abin da kake, in wahala kake ya a nan duniya, to a lahira hutu za ka tarar. Idan ɓacin rai ake maka da talauci ya addabe ka, ka bi Allah, gaban haske ne. To hudan shiriya ne, wa bushra alqur'ani, albihir ne ga wa? Lil mu'minina, ga wanda ya imani da Allah. Almusaddiqina bi, wanda ya gaskata, bil jannati, da shiga aljanna. Su wane ne ne?
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Allazina, su ne wa'anda yuqimuna sallata, suna tsaye da sallah, ya tuna biya ala wajhiha, suna zuwa da sallah a fuskokinta. Idan za su yi sallah, to sun san farallai, sun san sunnoni, sun san mustahabi. In ka ce Allahu akbar, wannan kabaran harama ka san faralla ce. Tsayuwa domin kabaran harama faralla ce. Karatun Fatiha faralla ce. Tsayuwa domin karatun Fatiha faralla ce. Karatun sura sunna ce. Tsayuwa domin karatun sura sunna ce. Ruku'u faralla ce. Tasbihin da ake a cikin ruku'u mustahabi ne. Daidaituwa cikin ruku'u farilla ce. Ɗagowa daga ruku'u farilla ne. Yin sajada farilla ne. Tasbihin da ake a cikin sajada mustahabi ne. Sannan a daidaitu, a ɗora gohi da hanci a sajada, gohin farilla ne, hancin sunna ne, ajiye baki mustahabi ne. Nutsuwa cikin sujada farilla ne. Ɗagowa daga sujada farilla ne. To idan mutum ya san wannan, su ne muqimuna sallata. Ana sallah, ka san yanzu ina farilla, yanzu ina sunna, yanzu ina mustahabi. To sallan da Allah yake buƙata ne, ba a yin sallah da jahilci. Allazina yuqimu, ko ba a yin sallah lokaci ba ta yi ba, sai lokaci ta yi. Ba a yi wa sallah tare, ba wani bulaguro za ka yi ba, ba tafiya za ka yi ba, 12:30 ka yi azahar, Allah ba zai karɓa ba. Amma da wata tafiya mai mahimmanci a gabanka, to wannan akan laruri in kai, Allah yana duba zuciyarka. To amma a kurin lokaci bai yi ba, kun biye zamani, ƙarfe 1:30, ƙarfe 1, ba wani dalili ba kana yin sallah. To shikenan, kai ma ka san abin da kai, kai ma ka sani a wannan zamanin, ba sai an gaya maka ba. Abu mai kyau da mara kyau kowa ya sani. Saboda haka jama'a, sallan azahar abin da malamai suka kwatanta mana, mu yi ta ƙarfe 2, la'asar mu yi ta ƙarfe 4, magariba idan rana ya faɗa, isha idan wannan jajaja ya ɓuya har zuwa ƙarfe 10 na dare, sannan asuba idan alfijir ya hudo. Bayan ya hudo har zuwa ga hudowar rana, lokacin larurinta ne. Idan rana ya fito, asuba ya zama ƙara'i. Azahar da la'asar idan ba rana ne ya faɗa ba, ba su zama ƙara'i ba. Magariba da isha idan ba alfijir ne ya hudo ba, ba su zama ƙara'i ba. Idan ba ka yi azahar da la'asar ba akan laruri, har rana ya je zai faɗa bai faɗa ba, to da ada'i za ka ba da su, ba da ƙara'i ba. Idan magariba da isha ba ka yi su ba har alfijir zai hudo, in dai alfijir bai hudo ba, to Allahumma inni nawaitu ada'i za ka ce da su. Amma idan rana alfijir ya hudo, to sun zama ƙara'i. Asuba idan rana ta hudo ta zama ƙara'i. Larurin azahar da la'asar zuwa faɗuwar rana ne. Azahar da la'asar larurinsu ɗaya ne. In rana ya faɗa, larurinsu ya ƙare. Ana kiransa da zuhuraini. Duk malamin fiƙihu in ya ce maka zuhuraini, yana nufin azahar ne da la'asar. Magariba da isha ana kiransa da isha'aini. Duk malamin fiƙihu ya ce maka isha'aini, magariba da isha ake nufi. Sannan asuba sunanta a keɓe take dama, salatu subhi. To wayannan salloli a kula da su, a yi su yanda malamai suka gaya muku. Ka daina cewa na ga hadisi kaza, sallan azhar ƙarfe wani ma, sallan juma'a an yi ta ƙarfe 9. Duk wannan ka bari, ka koma ka fahimci addini. Mutum ya koma ya san Izziya, ya san risala, to a nan addini yake. To shine yuqimuna salati. Amma sallah Kana ji ana cewa kamar yadda ake karantawa aqimu salati.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
To ka gani kamar wai ana kula da cewa aqimu salati liduluki shams, a tsaye da sallah idan rana ta karkace. Wannan lanjayen kadai karatu ne mai zaman kansa, ba lanjaye ne wanda ka sani na al'ada ba. Ba za ka san wannan lanjaye ba, dole sai ka yi wani fannin ilimi wanda ana kiransa da usulul fiqh. A cikin usulul fiqh akwai littafin da ake kiransa Kaukabu, sharhi ne na Jam'il Jawami'u wanda Imamu Taqiyuddin Subki ya wallafa. To Kaukabun nan Imamu Suyuti ne ya mata sharhi da Kaukabu. To idan ka zo kan wannan lanjaye a Kaukabu na aqimin salati liduluki shamsi, lanjaye ce ma'anarta fa ba la ce, ba'adu ce. Aqimin salati ba'ada duluki shamsi ne. Taban kurin daga rana ta karkace sai bayan ta karkace. Wayannan ilmai ne abin da ka sanin ma in baka bi wayannan layin ba, ba za ka san su ba. Ta kurin ka ce ƙarfe 1 za ka dinga sallah, malamai sun ce sai bayan ta karkace. A ina aka gano? Daga usulul fiqh. Akwai fiqhu, akwai usulul fiqh. To saboda haka ka daina ganin za ka yi addini da ra'ayi, baya yoyuwa. Duk abin da za ka faɗa na gaba da kai sun faɗa, kuma duk yadda kake sun fika, kuma na bayan ka in ka ji tsoron Allah wanda zai biyo bayan ka ba zai kai ka ba, amma na gaba da kai sun fika. Saboda haka wayannan mutanen in ba za a bi su ba, aka ce za a kawo wani abu saɓanin yadda aka sani, za a saɓa wa Allah. Dole ne ya zamanto akwai inda za ka bi, ka zama ba malike, ko ka zama ba hannafe, ko ka zama ba hambale, ko ka zama ba shafi'e. Wayannan mutanen guda huɗu duk wanda ka bi hanya ce kyakkyawa za ka tsira. Idan ka ce kai ma da taka hanyar, to ba za ka yi binciken da suka yi ba, sai ka halaka. Saboda haka a kula, duk wanda ba shi da malami, man la sheka lahu fa shaidanu shekahu. In ba ka da malami fa, shaidan zai yi sauri ya zo ya ce shi ne malaminka. Dama ɗayan biyu ne, ko ka bi malamin Allah, in babu ka bi shaidan. To kaga kuma aka ce shaidan ya zama malaminka, ai dai ka san ba a shiga wuta ba, ai mutuwa ne kurin ba a yi ba. To yi ne Ƙur'ani ya ce allazina yuqimuna sallata, su ne masu tsaye da sallah. Ana yin sallah da sanin farilla da sunna da mustahabi, kuma ana sallah an san ƙabli, an san ba'adi, an sani idan an yi ƙari a sallah an san ba'adi ne, idan an yi rage a sallah an san ƙabli ce. Shine malamai suka tattaro ƙablin da ba'adin ma gaba ɗaya guri biyar ma ko bakwai. Naqasu muhaqqaqa sujada qabla salami, naqasu mashakuka sujada qabla salami, naqasu ziyada muhaqqaqa sujada qabla salami, naqasu ziyada mashakuka sujada qabla salami. Ziyada.